هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan takaitaccen bidiyo kira ne zuwa ga 'yan uwana musulmai gaba ɗaya a faɗin Najeriya da sauran ko ina ma na duniya baki ɗaya, duba da yanayin da ake ciki na yamutsi da hautsinewar yanayi saboda siyasa. Ɗan uwana, ka sani cewa ita wannan siyasa ta dimokuraɗiyya da ake yi asali fa ba tsari ne na Allah ba. Allah subhanahu wata'ala bai yarda da shi ba. Shari'ar musulunci Allah ya tsara mana. To amma mun tsinci kanmu a wata ƙasa, Najeriya, wanda da tsarin dimokuraɗiyya take aiki. Shi kuma addinin musulunci yana da wasu iyakoki da ƙa'idoji da ya zana wa kowane musulmi yadda zai yi rayuwar shi. In ka tsinci kanka a halin larura, ya za ka yi amfani da wannan larurar ba tare da ka wuce iyaka ba? Misali, Allah ya haramta mana cin mushe, amma Allah subhanahu wata'ala ya ce yayin da muka tsinci kanmu cikin halin matsi da takura na sai mun ci mushe, za mu iya ci. Faman turra ghaira baghin wala adin. Abu biyu Allah ya ambata: wanda ya shiga halin matsi na dole sai ya buƙaci ya ci mushe ɗin, ba wai ya nema ba ne don ya more ya ci. Sannan wala adin, bai wuce iyaka ba wajen cin. Kar ka ci ka gyatse ka yi guziri, a iya abin da zai magance maka matsalar yunwar da za ta iya jefa ka halaka, iya shi shari'a ta yadda ka ci na wannan mushe. To ita wannan dimokuraɗiyyar fa a shari'ar musulunci matsayinta ɗaya da wannan mushe ɗin da Allah ya yarda mu ci. Mushe ce, ba yankan malam ba ce. Mushe ce an yadda mu yi ta ne gwargwadon ɗan abin da za mu yi amfani da shi wajen tsare addininmu da mutuncinmu da rayuwarmu da dukiyoyinmu. To amma da yawa sai kaga mutum ya fita daga hayyacin shi, ya sauka daga ƙa'idoji na shari'ar musulunci. Bayan addinin musulunci Allah ya gaya mana idan muka tashi shiga addinin musulunci gaba ɗayanmu za mu shiga. Ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fis silmi kaffatan wala tattabi'u khutuwati shaitan. Haka Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku shiga cikin wannan addinin musuluncin gaba ɗayanku, kar ku bi taku da hanyoyi na shaiɗan, domin shaiɗan abokin gabar ku ne na fili mabayyani, a bayyane yake. Saboda haka duk lokacin da za mu yi rayuwa ko meye, wajibi ne a matsayinka na musulmi ka fara aunawa, ka kalli wannan abin da za ka yi, ya yi daidai da tsarin shari'ar musulunci ko bai yi daidai da tsarin shari'ar musulunci ba. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Gaba ɗaya rayuwarka ka cokam ka miƙa ta zuwa ga addinin musulunci. Idan rai ya ɓaci, bai kamata hankali ya gushe ba, bai kamata mu ringa manta cewa mu musulmai ba ne. Da masu murna da masu baƙin ciki dangane da yanayin zaɓe, ba ma a iya zaɓe ba kawai, a komai ma fa rayuwa a haka take. Yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Wallahi duk wanda ya yi farin ciki yau akan wani abu, gobe sai ya yi baƙin ciki akan shi. Hannun da ya irga riba, dole sai ya irga asara wata rana. Saboda haka mu zamto masu saiti da ƙwaƙwalwa da tunani, kar atifa, motsin rai da kunci ko damuwar da muke ciki ta sa mu sauka daga kan koyarwarmu da ta'adunmu kyawawa na addinin musulunci da na malam Bahaushe ma da aka san shi da shi. Lallai akwai damuwa, abin da kake jin cewa haƙƙinka ne.
Wani ya zo ya ƙwace maka. Lallai akwai damuwa da baƙin ciki in haƙƙinka ne aka ƙwace maka, ko kuma a kai kake ganin haƙƙinka ne aka ƙwace, duk biyun kowanne ne akwai damuwa, akwai baƙin ciki. Saboda haka yaya addinin Musulunci ya tsara mana mai mu'amalanci farin ciki da baƙin cikin da yake tunkaro mu? Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, shugabanmu, badaɗayinmu, abin ƙaunarmu, wanda muke so muke ƙauna sama da kowa da komai, ya gaya mana a hadisi ingantacce, yake cewa shi fa mumini yadda al'amarin shi yake, in dai kai mumini ne, idan wani abin farin ciki mai daɗi ya same ka, godewa Allah kake yi, ba ka ringa tsokanar wasu, kana musu mocking, kana musu izgilanci, kana musu habaici ba. Godewa Allah mumini zai yi. To idan ya gode wa Allah, sai wannan godiyar Allah ta zamto alkhairi a gare shi. Saboda haka duk wanda yake farin ciki da harkar zaɓen nan da aka yi, in dai yana so ya tsaya a layin muminai, kar ya zamto yana yin amfani da wannan damar wajen tsokanar ƴan uwan shi da ya musu izgili da wani abu makamancin wannan. Yayi godiya ga Allah ya wuce. To shine zai amsa wannan suna na mumini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wannan godiyar da yawa Allah sai ta zama alkhairi a gare shi, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin Alƙur'ani, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ka tuna lokacin da Ubangijinku yayi shela, yace in ne muku wata ni'ima kuka gode mini, la azidannakum, tabbas zan ƙara muku. Wala in kafartum, in kuwa kuka butulce, inna azabi la shadid, lalle azaba ta mai tsanani ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da cewa shi mumini idan wani abin mara daɗi, abin baƙin ciki ya same shi, ba raki yake ba, ba zage-zage yake yi ba, ba kiran jafa'i da musiba da bala'i yake yi ba. Ya zai yi? Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake ƙaunar mu sai ya ce sabara fa kana khairan lahu. Mumini sai ya yi haƙuri, ya danne zuciyar shi, to wannan haƙurin sai ya zamto mishi alkhairi a tattare da shi. Saboda Allah subhanahu wataala yana cewa innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kadai Allah yana sakanka, yana biyan masu haƙuri da ladan da ba a lissafi, ba a irgawa. In Allah ya jarrabe ka da wani abu mara daɗi, ka yi haƙuri, sai Allah subhanahu wataala ya baka lada ba tare da ƙidanya ba, ba tare da lissafi ba. Sannan ya ce yana tare da masu haƙuri. Iya wannan ma'iyyar da zaka kasance tare da Allah, ai ta isar maka komai. Shi Allah ba azzalimi ba ne. In ma kana jin zaluntar ka akai, wallahi alazim Allah yana nan a madakata yana jiran kowa. Ko an tsallake hukuncin duniya, akwai na lahira. Mu sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk wata shari'a da aka yi a nan gidan duniya sai an maimaita ta a gaban shi gobe kiyama, kuma sai yayi sakamako. Wanda aka zalunta za a mayar masa da haƙƙinsa, sai yayi farin ciki ma da cewa a lahirar aka ba shi haƙƙin ba a duniya ba, saboda ya fi buƙatar haƙƙin a lahira. Wanda ya yi zalunci sai ya ɗanɗani kuɗar shi. To menene abin ɗaga jijiyar wuya da za a zo a ringa jifan juna da zagin juna da baƙaƙen maganganu da mugayen jafa'e-jafa'e da bala'i? Wannan ba ta'adar mumini ba ce. A dawo a ƙaunaci juna. ‘Yan uwantakar da ta haɗa mu ita ce ‘yan uwantakar musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne. Allah subhanahu wataala yana cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Kadai muminai ‘yan uwan juna ne. Mu so juna, mu ƙaunaci juna, mu ɗauka cewa wannan dimokuraɗiyyar wata aba ce kawai ta larura da muke yin amfani da ita, amma ba a kanta za mu gina soyayya da ƙiyayya ba. Da yawan musulmai yanzu sun kaucewa koyarwar addinin musulunci. A addinin musulunci ana gina so da ƙiyayya ne ta hanyar addinin Allah. Gwargwadon yadda mutum yake riƙe dokokin Allah, yake yin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon yadda zai samu soyayya da ƙauna a gurinka. Gwargwadon yadda mutum yake kangarewa dokokin Allah da saɓawa dokokin Allah, gwargwadon yadda zaka kyamace shi kayi baya-baya da shi. Wannan ita ce koyarwar addinin musulunci. Amma yanzu mutane Mun maida wato soyayya da ƙiyayya ana gina ta ne da tutar jam'iyyar siyasa. Ina ƙaunar duk wanda yake jam'iyyata da musulminsu da arnansu da mutanen kirkinsu da mutanen banzansu. Ina ƙin duk wanda baya jam'iyyata da musulminsu da kafiransu da mutanen kirkinsu da mutanen banzansu. Wannan kuskure ne. Ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, kuma ba za mu taɓa ganin ci gaba da daidai ba har sai lokacin da muka dawo zuwa ga gwadaban addinin musulunci, sai lokacin da muka dawo zuwa ga tarbiyyar addinin musulunci. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yana gaya mana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Wannan maganar da kowa take.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.